Amma Jamila, kin san maganar da kika gaya min ɗazu ta sa mu cikin ruɗani ni da Haidar. Shi yasa muka taho tare da shi domin ya ji da kunnensa.
Wallahi ni ma da farko ban yadda ba, sai daga baya na yadda da abin da take faɗa.
Ya na jikin bashi wuta?
Ban gane na bashi wuta ba.
A kin sakan masa wuta. Ke baki gani a idon ki ba ko baki ɗanɗana kin ci ba? Kuma haka zalika ɗan kayan yaji yajin sama sama ya kamata a rinƙa samu. Kusan na fi son ƙwai da ruwa ruwa.
Shin menene yake saka farin ciki ne kwana biyu nan?
Eh to bari a rasa ba. Amma menene ke ake tunaninki?
Bai dai wuce da irin yanayin da muke ciki yanzu.
Kamar ya ki mun bayani yadda zan fahimta sosai dalla dalla.
Kamar irin muna zaune, irin muna hutawa, muna hira. Ka gane? To, ba dai wuce irin wannan yanayin ba.
A ban da wannan ba wani abu muhimmi ke a naki tunanin?
Ba na tunanin wani abu gaskiya.
Ko kuma in ce ba wata muhimmiyar dalili akan haka?
Haidar, ka yi haƙuri. Ya kamata ka sa wa zuciyarka ka ɗau mataki mai kyau na yadda za ka fara rayuwa ba tare da Hanifa ba a yanzu. Kawai ka cire ta a ranka shine abun da ya fi maka sauƙi a gurinka.
Haidar, ka yi haƙuri. Mu kanmu mun yi takaicin rabuwanka da Hanifa. Da muna da iko, da ita za ka aura.
Wannan ai zancen ku ne.
Shikenan yaya, ni yanzu na dawo a gajiye ne sosai, bari in shiga in ɗan ajiye kayan nan ɗan watsa ruwa.
A'a. To.
In ya so sai in fito mu ci abinci.
To abin da ya kamata kenan. Ba komai kin shirya komai a tebur ba?
Ni na shirya komai.
Na kuma gaya miki daman abin da ya fi so zaki.